Danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sadarwa ta yadda za ku riƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haɗi da danna liking, sharing da kuma comment. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanku da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin littafinmu na ɗaurin ɓoye. Har yanzu dai muna cikin littafinmu na ɗaurin ɓoye ta cikin ƙayatacciyar tasharmu ta Sautin Hikima, wadda ke ɗauke da daɗaɗɗen littattafai masu cike da soyayya, ƙauna, makirci da sauran zamantakewar rayuwa. A shirin da ya gabata, mun dakata ne a inda Khalifa yake kawo wa Aisha ziyara cikin makarantarsu ba tare da ta san da zuwan shi ba, inda ta fito take neman wanda ya ce yana kiran nata. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora cikin yarda da amincewar Ubangiji. Tun daga sama har ƙasa yake kallonta yana jin wani yanayi yana ratsa shi. Ƙanƙame hannunsa ya yi waje guda. Ya Allah, anya kuwa ba fara son yarinyar nan yayi ba, abin da yake ji a zuciyarsa game da ita bai taɓa jin sa kan wata ɗiya mace ba. Idan ba so ba ne, meye wannan? Tun shekaran jiya da ya karanta saƙonta da safe ya ji ya kasa samun nutsuwa cikin zuciyarsa. Kasa ɗauke idonsa daga kanta yayi har ta ƙaraso dab da motar ta tsaya tana duban wani sashe daban, da alama neman baƙin take. A hankali ya sauke gilashin motar, ƙamshin turarensa da sanyin AC da ke motar ya soma busowa zuwa waje, wanda hakan shi ya ɗauki hankalinta. Ƙamshin turaren da take tunanin kamar ta san shi. A hankali ta waiwayo zuwa sashen da take jin ƙamshin, idanunta suka sauka cikin nashi, faɗuwar gaba nan da koyaushe takan ji idan ta gan shi ita ta soma ziyartar ta. Sai kuma mamakin abin da ya kawo shi makarantar. Duk ta watsar da wannan cikin sakanni ta sakar masa murmushi murmushi bisa shawarar zuciyarta. Sai ta soma takawa a hankali zuwa bakin motar. Sannu da zuwa, ta furta cikin nuna girmamawa. Shi ma martanin murmushin ya maida mata yana mata nuni da ta zagayo cikin motar. Ba musu ta zagaya ɗaya ɓangaren ta shiga, sai dai ta bar murfin motar a buɗe. Tuni direban dama ya koma can wajen da suka fara fakin ya zauna a cikinsu. Wani yanayi ne ya dinga ratsa su dukkansu tsawon mintuna 20 kafin ya buɗe wani waje daga sit ɗin gaban shi. Ya ciro laptop ya ajiye a tsakiyarsu. Yau da daddare za mu tashi insha Allah. Ga wannan ki yi amfani da ita a madadin waccar. Sosai system ɗin ta burge ta, da alama Raha Mall sun iya kawo kaya masu kyau da inganci. Don wannan tafi waccar ta kyau da tsada nesa ba kusa ba ko a ido ma. Akwai abubuwa na akan waccan, ina son ta, na saba. Shhh, ya faɗa yana ɗora yatsan shi kan leɓen shi, idonsa cikin nata. Waccan Haidar ne ya siya miki, bana buƙatar kuma ki amfani da ita. Ni Khalifa, ni ne a haƙo da komai naki. So, da wannan nake so ki amfani. Duk wani naki mai muhimmanci na cire daga kai an dawo miki da shi nan. Kar ma ki sake maganar ta, don already na riga na bayar da ita kyauta. Hannu ta sanya ta ɗauka. Bai cancanci musu ba sam, sannan ta ce, Na gode, Allah ya saka da alkhairi, ya ƙara buɗi. Amin, ya amsa yana lumshe idanunsa. Ban amince kuma na ga hoton kowa ba a kai. Sai ta ɗaga kai tana duban shi. Sam ta mance hoton Haidar ne akan sikirin ɗin waccar. To me kenan? Zan wuce. Me zan samu? Ya faɗa idanunsa cikin nata. Ba komai, ta faɗi tana murmushi. Shikenan, ya faɗa yana ɗaga kafaɗa duk da bai daina kallon ta ba. Sai ta motsa kaɗan ta fidda ƙafafunta waje sannan ta ce, Allah ya tsare hanya, ya ba da sa'a. Sam kasa Allah ya tsare hanya, ya ba da sa'a. Sam kasa amsa mata yayi, baya son ta wuce, baya son ta tafi. Hannunta ya riƙo cikin zafin nama da hanzari, ganin da gaske ficewar za ta yi. Sannan ya miƙa hannun shi ya rufe murfin motar. Fuskar ta ya sanya a cikin tafin hannun shi ya haɗa tsinin hancinsa da nata. Cikin sakanni kaɗan ya kashe mata jiki gaba ɗaya. A hankali cikin muryar da ko cikin motar kake baka isa ka ji me yake cewa bai ce da ita. Ba haka nake buƙata ba. Sallama nake so irin ta masoya.
So nake na ji ya suke ji duk lokacin da rabuwa ta zo. Idanunta ta rantse gam, wani nauyi na sauka cikin zuciyarta da gangar jikinta ma gaba ɗaya. Gaba ɗaya ya gama saukar mata da kasala. Bugun ƙirjinta ya daɗu wanda ya sanya numfashinta shi ma sake gudu wajen fita. Ƙamshin lemon da ke fitowa daga bakinsa yana ratsa hancinta wanda ya gauraya da turarensa. Tattausan leɓenta da ke gogar nashi ya sanya shi kama leɓen nata da haƙoransa ya ɗan ciza kaɗan ta yadda ba za ta ji zafi ba. Nokin ɗin ƙofar da aka yi shi ya sanya shi sakin fuskar tata da ya yi wa riƙon tsauri. Kowannensu ya janye a hankali. Ta ɓangaren Aisha ake nokin ɗin, saboda haka ta juya ta danna madannin sauke gilas. Gilasan suka sauka ƙasa, Hanan ce a tsaye rungume da littattafanta. Ina can ina bulayin neman ki. Keys ɗin ɗaki zaki bani. Ban fita da nawa ba, maman Hunaifa na bari a ɗakin. Ok, ta faɗa cikin sanyi tana yunƙurin lalubo muƙullin da tuni ya suɓuce ƙasan kujerun motar. Ɗagowa ta yi ta miƙa mata, idanun Hanan ɗin na kanta. Kana kallon fuskar ta ka san dariya take haɗiyewa. Kallon na kama ki ba yadda zaki yi take wa Aisha. Ita ma ta fuskanci me take nufi. Saboda haka sai ta waiwaya sashen da Khalifa ke zaune cikin sanyi ta ce, "Meet Hanan, my roommate." Cikin fara'a Hanan ɗin ta gaida Khalifan, shi ma a sake ya amsa mata yana tambayar ta karatu, ta ce komai lafiya. Ranka ya daɗe, aikin ka na kyau fa. Sai dai a ɗan sassauta mata kar ta gagara haɗa masters ɗin tata. Da sauri Aishan ta kalli Hanan da ke dariya. Maganar tata sai ta baiwa Khalifa dariya. Can cikin ranshi kuma yana mamaki kan lafazin Hanan ɗin. Idanu ya kafe Aisha da shi. Wai haka Humaira? Kunya ta mata da baibayi sosai, tana kaɗa kai kamar za ta yi kuka ta ce, Tsokana ce kawai take yi. Bata san waye kai a wajena ba ne. Dariya suka yi Hanan ɗin da Khalifa, sannan ta yi sallama da su ta wuce. Waye ne a wajenki? Ya jefo mata tambayar da ta rasa amsar da ya dace ta bashi. Matsayin da ka daɗe da baiwa kanka. A yanzu idan na sauya matsayin zuwa mataki na gaba, ya yi daidai? Shiru ta yi tana nazarin maganarsa, kalma ce mai harshen damo da ke da buƙatar nazari. Hannunta ta ji ya kama ya sumbata na tsawon sakan 10 sannan ya sake mata hannu. Zan wuce, ki kula da kanki. Sai a sannan ita ma ta ji wani iri babu daɗi. Addu'a ta masa sosai sannan ta zura ƙafarta ta fito daga motar. Har ta rufe idanunsa na kanta. Duk da kunyar abin da ya mata ɗazu da ke addabarta. Baki bani komai ba da zan dinga tunawa da shi. Sadda kanta ta yi tana murmushi ƙasar ranta. To me yake so ta bashi? Bata gama wannan tunanin ba ta jiyo muryar shi mai taushi. Allah ya ba mu alkhairi, sai na dawo. Amin, ta furta sai ta kasa tafiya ta ci gaba da tsayuwa a wajen har ya rufe gilasan motar ta ɗaga ta bar wajen. Shi ɗin ma ta cikin miro ya ci gaba da kallonta har suka ɓace wa ganin juna.
Ya salam masoyi kalkoci. Ya salam masoyi kalkoci. Rabuwa irin ta ƙauna babai daɗi masoyi. Ya salam masoyi kalkoci.
Hanan tana tsaye tamkar jiran shigowar Aisha take, ko da yake hakan ne ma. Dafe ta tai tana ɗan ihu wanda hakan ya sanya zubewarsu saman gadon maman Hunaifa. Ƙoƙarin ƙwacewa kanta Aishan take. Hanan, Hanan, what are you doing ne please? Sai da ta gama ihunta sannan ta saki ƙaramar dariya. Wallahi ban ga laifinki ba, wannan halitta ka Aisha dole ki susuce ki sauya lokaci ɗaya. Wallahi kun yi masifar dacewa, haɗin ya haɗu wallahi. Dubanta Aisha take tana haɗiye dariyarta yayin da a zahiri ta ɗan haɗe gira. Wai, akan me kike magana ne? Da wa muka dace? Ban sani ba 'yar gaba da rainin hankali. Kin san Allah gulmar ku kawai ke tashi a baranda da na hau? Ina can neman ki wajajen department ɗinku, ina zuwa nan nace ke nake nema aka nuna inda kike. Kai Aisha. Ashe ba banza ba kike figawa maza dawa? Ashe ke kin gama gwangwajewa abinki? Kai masha Allah, wallahi ɗan ɗashi.
Dole Maman Hunaifa ta sha wannan labarin. Ta lura idan ba da gaske ta yi ba Hanan za ta mata kwaroroto. Kusan halinsu ɗaya da Aliya, bambancin ɗan kaɗan ne. Wai da kike ta wannan surutun, ce miki nai saurayina ne? To ki rage zumuɗi, wanda dai kika gani yayana ne, kuma ga abin da ya zo kawo min nan. Ta faɗa tana nuna laptop ɗin da ta ajiye kan ɗan teburin da take ɗora littafanta ta yi karatu. Dariya sosai Hanan ta saki bayan ta kalli system ɗin har da tafa hannu, sannan ta samu gefen Aishan ta zauna, hannunta ta ɗora kan kafaɗarta. Aƙalla na doshi shekara 8 ko 7 ina soyayya. Kin manta wace ce Hanan? To bari ki ji wannan tatsuniyar taki bata samu wajen shiga ba. Ko wanda ya fara soyayya yau kallo ɗaya zai muku ya san cewa ba ƙaramin narkewa kuka yi cikin son junanku ba. Idan ma ba saurayinki ba ne, bari na gaya miki, ku binciki kanku. Dan ba shakka dukkaninku kuna yi wa junanku soyayya mai zafi. Idanunku kawai sun isa su gaya wa ko ma waye haka. Sai dai wataƙila kun afka son junanku ba tare da kun sani ba, ko kuna daga cikin masu ƙaryata cewa sun fara son waninsu. Idanu Aisha kawai ta sa tana kallon Hanan gami da yunƙurin faffasa maganar cikin kwanyarta. Wanne ne a ciki, wanne ne ba wanne ne ba? Wa ake wa irin wannan sharhin haka? Maman Hunaifa da ke shigowa ta faɗa bayan ta zauna saman gadon Aisha. Kin zo a daidai, wallahi yarinyar nan ba banza ba, ta ƙi a yi mata maganar kowa. Maman Hunaifa, kin ga gayi ɗinta kuwa? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan shi ake kira da komai yaji. Kin ga wata iriyar soyayya da ake bugawa mai sanyi? Ai Aisha bata san sanda ta ɗirma wa Hanan dundu ba tana faɗin Zubaida. Maman Hunaifa, karki yadda da sharrinta. A'a, ni ma fa da na shigo daga waje na ɗan ji ana kushin kushin ko maganar ce ita ce dai Maman Hunaifa. Hostel ɗin nan duka ya ɗauka. Ganin yadda Hanan ke faman zuba wa Maman Hunaifa labari kawai sai ta barta ta miƙe ta cire rolin ɗin kanta ta ɗaura shi a matsayin ɗan kwali ta hau ɗora musu girki. Dan shaf ta mance ma tana jin yunwa sai yanzu. Tana aikin amma tunanin maganganun Hanan ke mata yawo a ka. Da gaske idanunsu na bayyana soyayya kamar yadda Hanan ɗin ta ce, to wai shin ya ma soyayyar take bare ta gane ta? Kalma ɗaya da bata santa ba a rayuwarta, wato soyayya. Abin mamaki a daren sai ta kasa barci, ta yi ta juyi tana tuna zuwan Khalifa a yammacin ɗazu. Duk wani motsin da ya faru tsakaninsu sai da ta tuna shi kar a kanta. Miƙewa ta yi daga kwancen ta janyo system ɗin da ya kawo mata ta kunna ta. Hotonta ne ya mamaye sikirin ɗin wanda bata san inda ya samu hoton ba. Hakanan ba za ta iya tuna sanda aka ɗauki hoton ba. A nutse ta dinga shiga ma'ajiyar adana hotuna, hotunan shi zalla a ciki wanda ya yi masifar kyau kamar a kira shi ya amsa. Ya raba ta da duk wani hoto na Haidar sai nashi zalla. Me kenan? Kishi. Zuciyarta ta bata amsa. Kanta ta kaɗa tana ƙaryata hasashen zuciyar tata. Kishi ana yin sa ne ga abin da ake so ai. Yaushe Khalifa ya ce yana son ta ma da har za ta zaci ganin kishi a ƙwayar idanunsa? Amma so ne kawai yake haifar da kishi aiko? Zuciyarta ta jeho mata tambayar, sai ta ture gaba ɗaya tunanin gefe guda. Wajen videos ta shiga, films ne na soyayya sun fi 30, kuma duka na jaruman nan da ranar ya taya ta kallon fim ɗin ta gudu ta bar shi. Murmushi ta saki ita ɗaya tana rufe fuskarta kamar yana ganin ta, wato yana sane kenan. Shi da ya ce aure take so, ya ce kuma me take gani haka? Wani murmushin ya sake suɓuce mata ba tare da ta shirya ba. Tuna maganar shi ta ɗazu da ta yi ya sanya ta zama dirsha ta jawo wayarta. Aƙalla ta kusa kashe minti 30 tana rubuta saƙon tana gogewa, inda ga bisani ta yi bismillah kawai ta tura. Sai kuma ta yi tsam tana tuna abin da ta tura ɗin kamar ta wuce makaɗi da rawa. Tunda ya riga da ya shiga haka ta haƙura ta koma ta kwanta tana kunna ɗaya daga cikin fina-finan ta soma kalla. Guri ne da sautari yakan je ya zauna kawai idan zai yi karatu ko zai duba wasu muhimman abubuwa da suka shafi kamfaninsu wanda ya zama dole ya duba ɗin. A yau dai babu ko ɗaya daga ciki, yana zaune ne kawai yana shan ni'imar da Allah ya yi wa wajen. Bai jima da gama waya da Anni ba, a nan ya jiyo kamar hayaniya. Ta gaya mishi su Amal ne ke rigima da Zinat. Dama ɗazun nan ta gama yi musu shari'a sosai, ran shi ya ɓaci ya dinga faɗa yana faɗin bisu isa su hana wa uwar shi zama lafiya ba, don haka kowace ta kama gabanta. Dama shi sun ishe shi, bai san uban me suke zaune gidan suke yi ba. Annin ce ta dakatar da shi ta ce su ma duk abin da za a yi zai zama ne saboda Allah ya fifita su a kansu. Bayan ba su suka tsamo kansu daga halin da suke ciki ba, ganin dama ce ta Ubangiji da baiwarsa. Hakan ya haƙura, amma ya yi waya da Haidar ya gaya mishi.
Lallai ko me ake ciki zaman kowa ya saita a gidan, amma kar ya bari Anni ta sani saboda za ta hana ruwa gudu ne. Ya sani Haidar ɗin ko me zai yi yana nan, ko me zai yi tamkar yana nan ne. Da wannan tunanin da ɓaci da ran shi yayi ya ji shigowar saƙon. Da fara banza yayi da shi, sai wani ɓari na zuciyar shi ya dinga azalzalarsa da ya duba ɗin. Fuska a tamke ta so mai doma danna wayar, sai gashi ya bige da sakin sassanyen murmushi. Gyara zaman shi yayi sosai ya soma maida mata reply. Tsaye da kallon ta yi da ta ji shigowar saƙo cikin mamaki ganin lambar Khalifa ce. Tana duba saƙon tana murmushi, wani abin da ya dinga tsumata. Sai ta biye mushi ta sake maida masa amsa. Wasa-wasa sai da suka ɗauki mintuna 10 suna musayar saƙonni, wanda sai daga baya Aisha ta dinga duba saƙonnin tana zaro ido. Ya aka yi ta rubuta wannan kalaman? Sai ta ji kamar yana gabanta saboda kunyar da ta kama ta. Suna kan hanyar dawowa daga aji ita da Hanan da suka kammala ɗaukan karatu kusan lokaci ɗaya, wayarta ta ɗauki kiɗa. Tana dubawa ta ga Mero ce. Cikin zumuɗi ta ɗaga wayar ta kara a kunnenta. Gaisawa suka yi, daga bisani take shaida mata ta haihu jibi suna. Cikin ɓata rai Aisha ta ce, "Yanzu ƙawa ki haihu kamar ni sai yau kwana 5 nake ji? Ai shikenan, babu komai, na gode. Dan Allah in doki haƙuri, wallahi wayar ce ta samu matsala sai da Habu ya sauya min wata. Yanzu aka kawo ta ke na fara kira wallahi." Sai a sannan Aisha ta saki ranta, hira suka ɗan taɓa, daga bisani ta mata alƙawarin halartar suna. Sai da ta zo kwanciya ta tura masa saƙo kamar yadda ta saba ko da yaushe, ya kuma zame mata jiki. Ta gaya mishi zuwa ta kai ɗin. Tana kwance idanunta a lumshe tana tsammanin jin reply kamar yadda ta saba, sai ta ji shiru. Duka sai ta ji yau babu daɗi, wani bambara kwai. Tun tana sauraro har barci ya ɗauke ta. Ƙarfe 3 na yammacin washe gari suna tsaka da kammala shirinsu na tafiya ta kai. Hanan ita za ta mata rakiya wannan karan. Ana yau gobe suna ta shirya za su daman ta dawo ranar sunan saboda washe gari 9 na safe za su yi presentation. Sai dai gaba ɗaya hankalinta kacokam yana kan wayarta. Tun jiya da ta tura mishi saƙo har yau bata ji daga gare shi ba, sai ta ji gaba ɗaya bata ɗokin tafiyar. Tana riƙe da fauda tana shafawa wayar ta ta ɗauki ruri. Da sauri ta ajiye fauda ɗin ta rarumi wayar tana duba mai kira. Khalifa ne kamar yadda ta sa capital K a sunan shi. Cikin hanzari ta ɗaga ta kara a kunnenta tana ajiye ɓoyayyiyar ajiyar zuciya. Sai dai tuni ya ji ta. Sallama ya yi mata, sai a sannan ta tuna cewa bata yi sallama ba. A kunyace ta amsa tana gaida shi, ya amsa mata. Shiru ta yi tana sauraron shi sanda yake amsa mata gaisuwarta. Sai ta ji murmushi ta canja ba yadda ta santa ba. Sai ta ji muryar shi ta canza ba yadda ta santa ba, kamar ma bai da lafiya. Tun jiya ban ji daga gare ka ba. Allah ya sa lafiya. Na ga saƙonki amma ban iya mai da reply ba. Bana jin daɗi ne. Hankalinta ne ta ji ya tashi, take zuciyarta ta karye. Subhanallahi, me ya same ka ya Khalifa? Karo na farko da bakinta ya yi suɓutar ambatar sunan shi. Raunin da ke muryarta ya fito ƙarara, yadda ta ambaci sunan nasa ya yi masifar yi masa daɗi. Har ya ji me yasa tun da bai ce mata bashi da lafiya ba don ya sami irin wannan kulawar da ya samu a yanzu. Don't bother, ciwon kai ne ya tashi kuma bai yi wani worst ba. Hawaye ne ta ji yana son sauko mata saboda tuna silar samuwar ciwon kan nashi. Karo na farko da ta ji bakinta da zuciyarta na Allah wadai da masu hali irin na ahalinsu ita da Khalifa, mutanen da ba su san kima da martabar zumunci ba, mutanen da ba su haifarwa da rayuwarsu komai ba face wani tabo da miki da suka bar zuciyoyi da rayuwarsu. Take tafiyarta ta kai ta fice mata a rai baki ɗaya fit, banda daraja da kimar da Miro ke da ita a wajenta da ta fasa ba za ta ɗara ko da nan da can ba. Don't cry mana please, so kike ki ɗaga min hankali? Ya tambaye ta da sassanyen muryar shi da ciwon ya sake sanyayar da ita. Cikin mamakin yadda ya fahimci kukanta ba tare da ya ganta ba, ta goge ƙwallar da ta soma sauko mata. I'm sorry, ta faɗa a hankali. Allah ya baka lafiya. Kar ka ce za ka zauna a gida haka nan da ciwo. Please, I beg you. Idonsa ya limshe yana jin garɗin kulawa daga wajen wata mace baya ga uwa. Insha Allah, but please stop crying, will you? Kai ta kaɗa sannan ta ce, "It's okay." Masha Allah, kin shirya tafiya? Eh, yanzu muke shiryawa. Yayi, bana son tafiyar ki ke ɗaya. Eh, tare da Hanan ne. Yanzu za mu wuce tasha mu samu ƙaramar mota. What? Motar me? No, ki jira nan da minti 40 akwai wanda na turo zai zo ya kai ku. Ban yarda ki sake hawa motar haya ba. Thank you, ta faɗa cikin wani tone mai sanyi wanda ya ratsa zuciyar shi har ya sa shi lumshe idanu, ya ɗora hannun shi saman kanshi ya shafe shi kaɗan, sai ya ji kamar an rage masa ciwon da ke damunsa.
Minti 45 daidai ta sake ganin kiran Khalifa. Ki same shi a wajen hostel, ya iso. Ok, shukran, ta faɗi tana sauya yanayin muryarta. Ehen, ya iya faɗi kawai ta katse wayar ta dubi Hanan. Mu ce ya iso. Ga mamakinta motoci uku ne tsaye suna jiranta, idanu suka haɗa da Hanan, dariya ta saki. Wannan yayan naki yana ji da ke. Wannan ‘yar uwa ce da alama ta musamman wadda babu kamar ta. Ta faɗi tana sheƙewa da dariya. Shiru Aishan ta mata kawai tana murmushi dan ba ta da abun faɗa. Kamar yadda suka saba treating nata cikin girmamawa idan Khalifa na nan, yanzu ma haka ne. Su suka buɗe mata gidan baya suka shiga ita da Hanan, kana suka rufe suka tashi motocin a hankali har suka fice daga cikin makarantar, kana suka harba kan titi. A hankali ya sauke wayar yana tariyar muryar ta maganganunta a kwanyarsa yana sakin murmushi, sai ya ji wani sauƙi na musamman ya samu a gare shi. Zamewa yayi ya kwanta ta gefen daman shi, idanun shi a rufe yana ci gaba da tunata. A hankali ya ji kamar ana shafa shi. Da fari ya yi tsammanin irin mafarkin da yakan yi lokaci zuwa lokaci ne, sai kuma ya ji sam ba haka ba ne, wannan ya wuce mafarki. Da hanzari ya buɗe idanun shi sai ya ci karo da Lili. Duk take haihuwar uwarta tana masa wani mayan kallo. Cikin azaba da azama da zafin nama ya zabura ya miƙe, wanda hakan ya yi sanadiyyar harba ta da ya yi ta faɗo daga saman gadon. Cikin tsananin ɓacin rai yake huci, fuskar nan tuni ta haɗa ja. Dubanta yake zuciyarsa na masa zafi, ya soma mata magana cikin harshen Turanci. Ban hana ki zuwa min gida ba, ke wace iriyar shaiɗaniya ce? Duk da ta bugu hakan bai hana ta tashi ba, tana daurewa zafin da ta ji, dan a duniya ba ta da burin da ya wuce ta mallaki Khalifan. Jikinta ta soma girgizawa cikin son jan hankali. Ba zan iya daina zuwa gidanka ba Khalifa, ka saki ranka da jikinka mu more rayuwarmu. Wai me kake tsoro a ciki ne, ko dan kai faran shiga ne? Babu komai fa, ko masu irin addinin ku nawa ne muke tare da su? Sai kai ne zaka dinga wani nuna addinin ka ya hana ka bayan mun san komai? Kawai ka saki jiki, sai ka fara zaka gane me nake nufi. ‘Yan uwa musulmi, mu kula da kyau. Duk lokacin da kake aikata wani abu da ba daidai ba, tamkar kana wakiltar sauran musulmai ‘yan uwanka ne. Duk sanda ka yi wani mummunan abu, kana ɓata sunan musulmi ne, kamar ka yi tarnishing image na musulmai ne. Don duk abin da bai taɓa, duk wanda bai taɓa cin karo da mumini na ƙwarai ba, sai ya fara cin karo da gurɓatacce, zai ma dukkan musulmi kuɗin goro ne ya ce halinsu ɗaya. Allah ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu gaba ɗaya. Gigitacciyar tsawa ya daka mata yana gaya mata kar ta ƙaraso inda yake, sai dai bata ji kashe jinsa ba, ta ci gaba da takuwa cikin wani shu'umin murmushi har ta iso gaban shi. Hannun shi yasa gaba ɗaya ya hankaɗa ta baya ta kifa, wanda hakan yasa ta buge sosai ta kuma ji zafi. Cikin kakkausar murya ya ce ta fita daga gidan gaba ɗaya, ya bata minti 5, idan kuma ta wuce haka za ta gamu da fushinsa da ɓacin ran shi. Yana gama faɗa mata haka ya wuce toilet ya kulle kanshi. A toilet seat ya zauna yana dafe da kanshi da ya sake tsananta masa. Tabbas ba dan mace bace babu abin da zai hana shi yi mata ɗan banzan duka. Shu'umancin Lili yana neman wuce tunaninsa. Lallai dole ya yi wa kansa rigakafi, saboda shi ɗan adam ne kamar kowa, zuciya kuma ba ta da ƙashi, haka nan tana tare da shi ɗan. Sai bayan minti 15 ya fito daga toilet ɗin bayan ya ɗaura alwala, ba kowa cikin ɗakin, don haka ya fita ya dudduba gidan ko'ina, ya tabbatar ta fita, sannan ya kulle gidan ya koma bedroom ɗinsa ya samu waje ya kwanta yana mai da numfashi. Tsakanin Takai da Wudil ba wani nisa ba ne ko tazara mai yawa, saboda haka nan da nan suka iso. Kai tsaye gidan Gwaggo Asabe ta yi wa direban kwatancen ya kai ta. Tunda suka shiga cikin garin ido ya dawo kansu, kafin ka ce meye wannan labarin Indo ta zo ya fara yawo. Bayan sallar la'asar tana zaune saman abin sallar ta, ta ja waya ta soma neman namba ɗin Khalifa, don tun ɗazun hankalinta na wajensa. Tana son ta ji yanayin da yake ciki saboda Hanan na wajen. Da gujewa yawan tsiyar da ta shirya mata sai ta miƙe ta fita daga ɗakin sanda wayar ta fara ringin. Har zuwa sannan yana kwance rigingine saman gadon nashi dafe da kanshi. A lokacin ya jiyo ƙarar wayar, sai dai sam ba shi da kuzarin da zai iya tashi bare ya ɗauko ta. Haka ga ƙarancin ringin ɗinta har ta ƙaraci ringin ɗinta ta gama. Har wajen sau uku tana kira ba amsa, hakan ya sanya a sanyaye ta sauke wayar daga kunnenta ta rubuta masa gajeren saƙo. Ya jikin naka, ina fata dai lafiya. Allah ya ƙara afuwa ya sa kafara ne a gare ka. Sai da ta tabbatar ya je sannan ta juya don komawa ciki, sai ta ci karo da Hanan da ke tsaye harɗe da hannayenta tana kallon ta. Sannu Mrs. Khalifa. Dariya Aisha ta sheƙe da ita don ta san cewa maganar na ta cin Hanan na labarin da ta tsinta cewa Aishan na da aure a bakin Gwaggo Asabe. Don ba yadda za ta yi ne ya sa ta yi shiru. Ƙarasawa ta yi ta kama hannun Hanan ɗin. Me kike ci na baka na zuba?
Abinda za mu kwana tare za ki ji komai. Murmushi Hanan ta don ta ƙagu ta ji labarin daga bakin Aisha. Tana hango bala'in dacewar Aishan da Khalifan ne, ta hangi cewa wata iriyar soyayya ce ke riƙe da su duka su biyun mai tsayawa a rai. Promise? Ta tambaye ta tana dariya dariya. Nayi, mu je mu ƙarasa gidan Inna Yalwa, ita ce ta haifi Abba na. Mhm, Hanan ta faɗa suna shigewa ciki. Sanda suka fito da niyyar wucewa sai ta ga ashe dukkan motocin na tsaye suna jiranta. Cikin hanzari suka taso, mamaki ya rufe ta yanda ashe dama wai suna tsaye. Sai ta kasa shiru ganin kamar hakan bai dace ba. Sam sai ta ji wani iri, su ma fa mutane ne kamar ta. Ita ɗin wace da za a dinga bata wani tsaro da kulawa haka? Ai da kun yi tafiyar ku. Idan ya so in za mu koma kwa zo ku maida mu. Ai duka inda zan je ba mai nisa ba ne, duk kusa suke da juna. Duk yadda kika ce haka za a yi madam, amma mu ƙarasa da ke can gida. Shi kenan, ta faɗa tana matsawa Hanan ta soma shigewa sanan ta mara mata baya. Tunda suka shigo layin mamaki ya cika ta sai ta kasa tantance gidan. Don ba gidansu take gani ba, wani gida take gani mai ɗauke da ingarman katanga wanda duk girmanta mulmula take da siminti da fenti mai kyau da ɗaukar ido. Sanda motar ta tsaya sanya kai kawai ta ciki gidan cikin rashin ƙwarin gwiwa don ba ta da tabbacin gidan ne. Haka nan ba ta da tabbacin jama'ar gidan har yau su ne mazauna gidan. Kamar koyaushe mafi yawancin matan gidan suna ƙarƙashin bishiyar da zamanta ta zame musu kamar al'ada. Sai dai a wannan karan bishiyar ta fi kyau da ƙawace gidan fiye da lokutan baya, sakamakon siminti da aka yi wa ilahirin faɗin gidan. Sallamar ta ita ta ja hankalin duk wanda ke zaune a wajen gaba ɗaya ido yayo kanta yayin da suka mimmiƙe tsaye wasu suka yo gaba inda take. A'a, lale maraba, sannu da zuwa, maraba da matar Alhaji Halifa, sannan ku da zuwa Indo, Indo mutanen birni. Irin waɗannan kalaman da ke nuna maraba da mutum su suka dinga furta mata, kowacce fuskar ta wasai da fara'a. Karo na biyu a rayuwarta da ta ga soyayya makamanciyar wannan. To mai saurare, a nan za mu dakata, mu kasance da ku a shiri na gaba.